Ko za a taɓa ɗaya ko a je? Eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم في الحمد لله. Karatunmu na hadisi, muna cikin Kitabul Buyu, muna cikin babu taflis wal hajar, muna cikin babi na taflisi da hajaru. Mun shiga cikin babin, ina jin mun yi hadisin nan guda uku a jere ɗin nan, mun yi su wancan satin, mun yi su kamar haka. Na faɗa mana meye taflisi. Taflisi shine ayo mutum taflisi ake faɗa da Hausa, shine ayo mutum kamar a ce gwanjo ko ayo mutum wasoso, duk ana faɗan haka. Eh, taflis. A taflisi, ni taflisi na sani. Palace larabci ne, taflisi shine Hausa. A larabcin ne taflis, kuma ana cewa taflisi ma da Hausa. Shine ayo mutum wasoso ko ayo mutum gwanjo. Ana bin mutum bashi da yawa, abin da duk ya mallaka ba zai isa i biya bashin ba, a zo a ɗauki kayansa a sissiyar da su a biya mutane ba, shine taflisi. Yawwa, to kuma hajaru, shi kuma hajaru, mutum hakim ko alkali ko shugaba yau mutum hajaru a cikin dukiyarsa, ya hana shi tasrifi da dukiyarsa, ba zai iya ɗaukan kuɗin sa ya siyi wani abu muhimmi waye. Ya danganta me yasa aka yi mar wannan hajarun, zamu ji a gaba kamar yadda aka faɗa. Hadisan da muka yi wancan satin, hadisi na farko hadisin Abi Bakar bin Abdurrahman bin ya karɓa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara adda gare shi, yace naji, yace mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa wanda wato ya riski dukiyarsa yadda take a wajen wani mutum da an masa tafilisi, an masa tafilisi, ana bin sa bashi da yawa, an masa tafilisi, ya riski ga dukiyarsa, wani abin sa da ya siya a wurinsa, abin nan ba a taba shi ba, yana nan yadda yake, to idan an zo za a yi gwanjan nan, shine a haƙu da ya karɓi wannan abin. Kar a sayarwa da wani wannan abin, shi za a sayarwa da wannan abin, tunda shine a haƙu da abin. Amma matuƙar fa sharaɗi ya tadda abin bi ainihi, ba a taɓa abin ba, in wani abin amfani ne ba a fara amfani da shi, in an fara amfani da abin, to shi ma sai dai shiga cikin shauran masu bin bashi. Ya danganta, Allah ya sa abin ya faɗo wajensa, to ya faɗo wajen wani, rabansa ne. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Hadisi na gaba wanda shi Abi Dawud ne fitar da shi da Imam Malik, in sun ruwaita daga Abi Bakar bin Abdurrahman din dai, amma mursalan, shi kuma da lafazin cewar kowane mutum ne ya sai da kaya aka yi masa tafilisi, to wanda ya si kayan nan nasa, aka yi masa tafilisi, shi wanda ya si kayan aka yi masa tafilisi, kuma gashi bai biya abin da ya si kayan nan ba, bai ba da wani kuɗi, sauran wani kuɗi ake bin sa ba, sai ya zo ya tarar da kayansa, shi wanda ya siyan masa abin da ainihinsa, to shine a haƙu da wannan abin. Kamar irin wancan ne, illa iyaka dan bambanci abin da yasa ya kawo wannan ya fito da wannan, cewar bai fara biyan komai a kuɗin abin ba. Idan ya fara biyan komai a kuɗin abin, to shi ma ba zai zama shine a haƙu da shi ba. In kuma wannan wanda ya si abin ya mutu, sai ya ce to shi ma fa mai kayan nan, in ji manzon Allah a wannan hadisin, ya zama daidai yake da shauran masu bin bashi. Ba zai ce dan ya mutu ga ainihin kayana ni zan karɓa ba, tunda ya riga ya mutu, a shi ma ya shiga cikin masu bin bashi, a biya su bashi, shi ma abin da ya haɗo hannunsa shi ya haɗo hannunsa. Na yi bayani daidai gwargwado a wancan satin a wannan hadisin. Hadisi na ƙarshe da muka shine hadisin Abi Dawuda da ya Ibn Majah, shi kuma da ruwayar Umar bin Khaladata, ya ce mun zo wajen Aba Huraira muka ce da shi akwai wani abokinmu an masa tafilisi, sai ya ce ku zo zan muku hukunci da irin hukuncin da manzo Allah ya yi, wanda duk aka yi masa tafilisi, man aflasa shine kaga shi wanda aka yi masa tafilisi, au mata ko kuma ya mutu, wani mutum ya samu kayansa da ainihin kayan nan nasa a wajensa, ba wani abu da ya tawaye wannan abin nasa, to shine a haƙu da wannan abin, ba za a ba wani wannan abin shi a bashi ba. Imam Hakim ya ce wannan hadisin ingantacce ne, amma Abi Dawuda ya ce yana da rauni. Hakanan wannan ƙarin Abi Dawuda ya raunanar da ita na cewar zancen mutumin nan ya mutu, shi ma a tasar waye ba wannan. Ina ganin wayannan hadisan su muka yi, kuma na ɗan yi cikakken bayani, sai hadisin da zamu yi yau ko insha Allah. An Amr bin Sharidin an abihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam layyul wajidi yuhillu irbahu wa uqubatuhu. Rawahu Abu Dawud wan Nisa'i wa allaqahu al-Bukhari wa sahahahu Ibn Hibban. An karɓa daga Amr bin Sharidin. Amr bin Sharidin ya karɓa daga babansa, babansa sahabin manzo Allah ne Sharid. Sun ce wannan hadisin ne ma kadai aka samu daga Sharid, kuma shine wanda an ruwaito, wato ma'abota sira sun ruwaito cewa Sharidin nan ya taɓa samun wata babbar baiwa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa goya shi akan abun hawansa. Manzo Allah ya ɗauke shi akan abun hawansa sau ɗaya ya goya shi, kuma gashi aka samu wannan hadisin, jama'a sun ruwaici hadisai daga gare shi, amma wannan hadisin aka samu daga wurinsa shi Sharid ɗin, baban shi wannan Amr bin Sharid ɗin, Sharid ɗin babansa. To shi baban nasa kala yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace layyul wajidi, Taurin biyan bashin mawadaci yuhillu irbahu wa uqubatu, ya halatta a ci mutuncinsa a yi mar uquba. Abinda annabi yake nufi a nan, mutum ne ya ci bashi, yana da wadatar da zai biya bashin, ya ƙi biyan bashin, to mutuncinsa halak ne kai da kake bin bashin ka ci mutuncinsa, domin cin mutuncin musulmi haramun. Ma'ana kuma me cin mutunci? Hatta mummunan kalma ka gaya mutum, kalmar da ka san ransa zai ɓaci, ka ci mutuncinsa. Balantana ka zo cikin mutane ka gaya mar abin da baya so a sani na wani abu nasa, ka ci mutuncinsa. To balantana ma kuma wannan ma ba ma cin mutunci ba ne, ya wuce wannan, ka zo ka yi wa mutum kage ko ka yi mar ƙarya ko ka yi mar abu ka dan dai ka keta man mutunci a cikin mutane. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da haka wannan ya haramta a yi musulmi, ya ce idan mutum ya ci bashin mutum yana da wadatar da zai biya ya ki biya, to mutuncinsa halak ne a ci. Kai idan ka ci mutuncinsa ya halatta. Malamai suka ce yana daga cin mutuncin nan ka kai ƙararsa, domin ba kowa ba ne zai wadda a mutuncinsa a ce an kai ƙararsa, an zo an kama shi, an je an tsare shi. To amma idan ya riƙe maka haƙƙinka kuma yana da wadatar da zai biya haƙƙin nan, sai fa an tabbatar da yana da wadatar da zai biya, to dan ka kai ƙararsa bare har an kama shi an je an rufe shi, wannan a wajen Allah baka yi laifin komai ba. Shine manzo Allah ya faɗa ce yuhillu irbahu wa uqubatu, wato cin mutuncinsa, irbahu mutunci kenan, mutuncinsa yuhillu ya halatta a ci, wa uqubatuhu da uqubarsa, uqubarsa a yi masa azaba, shine kamar ka kai shi a kulle shi ko a tsare shi ko a yi masa wani abu ko a yi masa hajaru a kuɗinsa, tunda ya hana ka kuɗinka, tunda kuma yana da wadatar da zai biya ya ki biya. Wannan fa shine sharaɗin. Shi za manzo Allah ya fara faɗa layyul wajidi yuhillu irbahu wa uqubatu, wato taurin biyan mai biyan bashi, alwajidi mai wadata, yana da wadatar da zai biya bashi amma ya ki biya, to ya halatta a ci mutuncinsa, ya halatta a yi masa uquba. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne rawaito wannan hadisin, wannan Nasa'i da Nasa'i, wa allaqahu al-Buhari, Buhari ya rawaito wannan hadisin amma mu'allaki, ma'ana bai faɗi sanadin wanda ya rawaito hadisin daga gare shi ba, amma ya kawo shi dai mu'allaq. Wasahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin nan ya nuna maka muna cikin Kitabul Buyu, muna cikin taflisi, muna cikin babin taflisi da hajaru. To kuma ya gaya maka ga wani abu da ya sa a yau mutum taflisi ko kuma har ma ta kai ga abin da manzo Allah ya faɗa, mutum yana da wadata da zai biya kuɗi, ana bin sa bashi, ya ƙi biyan kuɗin nan, kuma alhalin yana da wadata ya ƙi biya, to za a iya cin mutuncinsa, shari'a ta halatta mutuncinsa, za a iya masa hukuba har a kai shi ma a iya tsare shi a yi mar duk abin da ya kamata a yi mar saboda ƙin biyan wannan bashin da yi. Ma'ana duk abin da kai mar na cin mutunci ko na faɗan wata magana ko na waye, to baka yi laifi a shari'a ba, tunda shi ne ya ja a yi masa wannan. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. An ce a yi hadisi guda ɗaya saboda duba da lokaci, kuma rana ita in muka zo sai mu ci gaba insha Allah. Na'am.